Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu tambaya akan abin da ya shafi ciwon ido. Ciwon ido tabbas akwai na amosani, akwai na sanyi. Amosanin shi ma sanyi ne, amma akwai waɗanda za ka ga sanyi ne duk lokacin da aka ce an yi wani sanyi ko an yi wani ruwa ko wata ƙura ko wani abu, za ka ga idon mutum yana ƙaiƙayi, idon mutum yana kwantsa, idon mutum ya yi ja, idon mutum yana fitar da wasu 'yan ƙananan ƙuraje, ko kuma mutum ya riƙa gani haka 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 haka, ba haza haza ba, ba yana ba ne, ba glaucoma, a'a, na sanyi. Wannan taimakon zai yi amfani ne ga wanda yake da ciwon ido na sanyi wanda ko na amosani wanda yake saukowa. Na ba da wannan taimakon, an yi tambaya ne, tambaya ta kai tambaya, shi yasa muke ƙara ba da. Na ce za a samu wato sili ɗaya na tafarnuwa. Kun san ƙwallo ce haka tana da sili sili, to sili ɗaya za a ɗauka, sai a samu kofi na shan shayi guda ɗaya, sai a sa ruwa a ciki da su daddare haka, sai a sa wannan ƙwallon tafarnuwan, sai a rufe, sai a bar shi sai da asuba ka dawo masallaci in namiji ne, in ba namiji ba ne kin yi sallah asuba kafin ki ci komai sai ki tsama wannan tafarnuwa, ba dandaka ta ake ba, ba yayyanka ta, yadda take haka za a sa ta, sai a tsame ta bayan ta kwana, kafin ka ci komai sai ka sha. Insha Allah kwana 30 kai wata ɗaya kana wannan, in Allah ya da duk ciwon idon da yake damun ka, duk ciwon idon da yake damun ki, insha Allah za ku yi ban kwana da shi. Allah ya sa a haɗa. Muna muku fatan alkhairi, ma assalam.